كل حين تجد عونه ثابتا قد ظهر.
وتقوى الإله سبيل النجاة،
بتقوى الإله تحوز الظفر.
Assalamu alaikum. Al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da karatun
Al'adabul Mufrad, littafin da ke koyar da mu kyawawan ladubba da halaye da ɗabi'u.
Da ake gabatarwa a duk ranar Litinin tsakanin sallolin Maghrib da Isha'i a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimo Local Government, Katsina State. Malam Abubakar Mai Kano, limamin masallacin kuma shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yaɗa da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, ke gabatarwa. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
فمن يركب البحر يلقى الذرى.
تفاءل ولا تيأسان ولا تعتذر بالقضاء والقدر.
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي، تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don ƙara tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na musulunci. Muna karatu a littafin Al'adabul Mufrad, wallafar al'imam Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimuhullahu ta'ala. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi a babi na 41 a cikin wannan littafi, babu man ala jariyataini aw wahidatan. Wannan kuma shine majalisunmu na 13 a cikin wannan littafi. Mala ya ce haddasa Abdullahi ibn Yazida kala haddasa Harmalatu ibn Imran Abu Hafsin at-Tujibi an Abi Ushana al-Ma'afiri an Uqbata ibn Amirin qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man kana lahu thalathatu banatin wa sabara alaihinna wa kasahunna min jidatihi kunna lahu hijaban minan nari. Babi na 41, mala ya ce babu man ala jariyataini aw wahidatan, babin falalar wanda ya kula da 'ya'yansa mata guda biyu har suka balaga ko guda ɗaya. Kamar yadda muka yi bayani a wancan makon, babukan farko a cikin wannan littafi sun yi magana akan birrul walidaini, biyayya ma iyaye. Bayan su sai malam ya koro hadisan da suka yi magana akan silatul arham ko silatul rahimi, sadar da zumunta da sauran dangi. To yanzu kuma zai koro hadisan da suke da alaka da 'ya'ya. 'Ya'ya imma dai su zama maza ko su zama mata. Yana daga cikin babban ni'ima a bayan ƙasa wadda Allah zai wa ɗan adam ya azurta shi da haihuwa. Kyauta ce ta Allah, yana bayar da ita ga wanda ya so a cikin bayansa. Ubangiji ta'ala yana cewa ya habu liman ya sha'u inathan wa ya habu liman ya sha'u zukura aw yuzawwijuhum zukuranan wa inathan Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah yana bayar da kyautar 'ya'ya mata zalla ga wanda ya so daga cikin bayansa. Sai ga wani 'ya'yansa duka mata ne, ko ga wata duka 'ya'yanta mata ne. Au zukuranan, ko kuma ya baiwa mutum 'ya'ya maza, wani sai ga 'ya'yansa duka maza ne, ko 'ya'yanta duka maza ne. Au yuzawwijuhum zukuranan wa inathan, ko kuma a garwaya masa, a hada masa maza da mata, kaga a cikin 'ya'yansa akwai maza akwai kuma mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma sai Allah ta'ala ya sanya shi baya haihuwa, bai da ɗa namiji, bai da ɗiya mace, bai da 'ya'ya, kuma gashi ya kai munzulin haihuwa dan amma bai haihu ba. Wannan ayar tana nuna mana cewa 'ya'ya kyauta ne, kuma ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah a bayan ƙasa. Wani abu wanda zai ƙara tabbatar mana da cewa 'ya'ya ni'ima ne shine yadda annabawan Allah, duk da ni'ima babba da Allah ya musu ta annabtaka, idan ya zamanto ba su da 'ya'ya, to sukan ta yin addu'a don neman 'ya'ya ɗin nan. Duk da cewa su annabawa ne, amma ba su samun gamsuwa har sai sun ji suna da 'ya'ya. Wannan sai ya sanya su ta roƙon Allah ta'ala ya ba su 'ya'ya. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, Alƙur'ani ya ba mu labarin yadda ya Tukur, ya dage, ya ta addu'a, yana roƙon Allah ta'ala ya ba shi haihuwa. Ƙarshe kuma Allah ta'ala ya kaddara masa haihuwa ɗin, aka ba shi da Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam. To 'ya'ya ko dai su zama maza ko su zama mata. A jahiliya sun fi son 'ya'ya maza sama da 'ya'ya mata. Ba ma wai kawai ba sa sun fi son maza ba, suna kyamar 'ya'ya mace, suna kyamar 'ya'ya mata, ba su son haihuwar ɗiya mace. To ba wai a jahiliya ba, har a yanzu aka samu waɗansu mutane suna da tunanin cewa sun fi son 'ya'ya maza, saboda 'ya'ya maza suna da sauƙin hidima da sauƙin wahala wajen tarbiyya da sauƙi wajen ɗawainiya sama da 'ya'ya mata. Ɗawainiyar 'ya'ya mata tana da yawa, kulawa da su yana da tsanani akan ɗana namiji. To wanda ya sanya waɗansu suke ganin cewa sun fi son 'ya'ya maza. Akwai da yawa wanda suke da irin wannan tunanin. To don Allah ta'ala ya nuna muhimmancin 'ya'ya mata da kuma nuna cewa babu bambanci tsakanin ɗiya mace da ɗa namiji ta fuskar farla Allah. Idan Allah ya baka ɗa namiji ya ba wancan ɗiya mace, duk Allah ya muku baiwa iri ɗaya, Allah ya baku ya haihuwa. To sai musulunci ya ɗora fifiko ta fuskar falala ga wanda ya tarbiyyatar da ɗiya mace sama da wanda ya tarbiyyatar da ɗa namiji. Shi ya sanya al'imamul Bukhari da zai fara magana akan falala haihuwa sai ya fara da falala haihuwar 'ya'ya mata. Shi ne ya kulla babi man ala jariyataini aw wahidatan, babin falalar wanda ya reni ya kula da 'ya'ya mata guda biyu abin da ya sama, tun daga ƙanƙantarsa har suka girma suka balaga. Aw wahidatan ne ce kai koda guda ɗaya ce. Wannan babin zai ambata mana falalar irin wannan mutumin. Hadisin farko a babin, wanda kuma shine hadisi na 76, Imam al-Bukhari ya ce haddasana Abdullahi ibn Yazid. Abdullahi dan Yazid ya ba mu hadisi. Qala haddasana Harmalatu ibn Imran, ya ce Harmalatu ibn Imran ya ba mu labari. Shi Harmalatu ibn Imran shine ibn Qirat, fiƙa ne kamar yadda Ibn Mubarak ya faɗa, har yana cewa kana min ulil albabi. An haife shi a shekara ta 80 bayan hijira, ya rasu a watan Safar a shekara ta 160 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Harmalatu ibn Imran shine kuma ake ce ma Abu Hafsin at-Tujibi. An Abi Ushanata al-Ma'afiri, Shi kuma ya karbo daga Abi Ushana al-Ma'afiri an Uqbata ibn Amirin, ya karbo shi kuma daga Uqba ibn Amir. Shi wannan Ushana al-Ma'afiri tabi'i ne, da haka shi ya ɗauko wannan hadisin daga wajen sahabi Uqbata ibn Amirin. A shi Ushana mutumin ƙasar Yaman ne, ya rasu a shekara ta 118 bayan hijira. Uqbatu ibn Amirin sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin kibaru saha, yana daga cikin as-sabiqa, yana daga cikin as-sabiqatu fil Islam, cikin waɗanda suka yi farko farkon shiga musulunci da kuma mayin hijira zuwa Madina. Yana daga cikin waɗanda suka yi aikin hada Alkur'ani. Uquba ibn Amirin yana daga cikin waɗanda suka yi aikin hada Alkur'ani, kuma yana daga cikin wanda suka rubuta Alkur'ani da hannunsu a cikin sahabbai. Har ma Alhafiz Ibn Hajarin Askalani ya ce da idanuwansa ya ga Alkur'anin da Uquba ya rubuta da hannunsa, ya gan shi. Ya kasance ƙari'an, makarancin Alkur'ani ne, aliman, masani, musamman kuma wal fara'id, ya san ilimin gado ƙwarai da gaske, wal fiqi, da kuma ilimin fiqihu. Kuma mutum ne mai fasaha ta magana, yakan rubuta waƙe-waƙe da harshen Larabci, yakan rubuta abin, yakan yi rubuce-rubuce da harshen Larabci. A lokacin sai da Mu'awiya ya naɗa shi a matsayin gwamna a ƙasar Misira, kuma daga baya da kansa shi ya cire shi daga wannan gwamna ɗin, ya tura shi yaƙi. Ya rasu a shekara ta 47 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, a lokacin ya rasu. Ya ruwaito hadisai daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi 55 kawai. Hadisan Uqbatu ibn Amir, ya ruwaito hadisai 55 daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Uqba ibn Amir ne ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, na ji Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu yana cewa. Malaman hadisi suna cewa idan sahabi ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to wannan ana ɗaukar shi shi ya ji hadisin daga bakin manzan Allah mubasharatan. Shi yana zaune manzan Allah ya faɗi hadisin, to sai ce sami'tu, na ci. Amma idan ya ce an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to wannan muhtamal, yana ɗaukar abu biyu: yana ya ɗaukar shi ya ji, yana ya ɗaukar kuma ba shi ya ji ba. Domin da yawa sahabi baya nan manzan Allah zai yi hadisi, sai ya ji labarin wannan hadisin wajen wani sahabi ɗan uwansa. To yanzu in ya tashi zai karantar da almajiransa wannan hadisin, ba sai ya ce ba ni na ji daga manzan Allah ba, wani ne ya ji ya gaya min, ba sai ya faɗi wannan ba. Kai tsaye sai ya ce manzan Allah ya ci, makbul wajen malaman hadisi, saboda mai sahabbai dukkaninsu amintattu ne. Mun gane? Amma in ya ce sami ita, to shi ya ji, yana zaune wurin manzan Allah ya faɗi hadisin. Uqba ibn Amir ne ce na ji Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kulu yana cewa man kana lahu salasu banatin, duk wanda yake da 'ya'ya mata guda uku, wasa bara alaihinna, yayi haƙuri da su, waƙa sahunna, ya tufatar da su, min jidatihi, daga wadatarsa, daga abin da Allah ya azurta shi da shi. Manzo Allah ce kunna lahu hijaban minan nari, za su zama masa shamaki tsakaninsa da wutar jahannama, za su zama masa wani makangi wanda zai kange shi daga fada wutar jahannama. 'Ya'ya uku mata, ya yi haƙuri da su, ya kula da tarbiyyarsu, ya kula da abincinsu, ya kula da wurin zamansu, ya kula da tufafinsu da bukatunsu na yau da gobe, sabulun wanka, sabulun wanki, ya kula da tarbiyyarsu, ya kula da iliminsu.
Ya sanya su makaranta ta addini, ya sanya su makaranta ta zamani, su sami ilimi na zamani. Duk ya musu wannan har suka girma suka balaga, ya aurar da su. Manzala ce sakamakonsu shine aljanna. Su waɗannan 'ya'yan guda uku su ne za su zama masa makangi daga shiga wutar jahannama. Ma'ana su za su zama masa makari wanda zai hana shi shiga wutar jahannama. Wannan hadisin hadisi ne sahihi. Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala ya inganta shi a Sahihul Adabul Mufrad nashi. Sannan al-Imamu Ibn Majah ya fitar da wannan hadisin a littafinsa, hadisi na 3669. Haka ma Abu Ya'ala ya fitar da shi hadisi na 1764. Wal Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi ma ya fitar da shi a Shu'ubul Iman, hadisi na 8688. Imam Tabarani ya fitar da shi a littafinsa Al-Kabir. Sannan kuma al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a littafinsa wanda ke hannunmu, Al'adabul Mufrad. Da haka hadisin hadisi ne sahihi. Kuma hadisin yana nuna mana gwaɓin ladar wanda ya tarbiyyatar da 'ya'ya mata guda uku, guda uku abin da ya sama, cewa inda ya kula da su bakin ƙoƙarinsa, to Allah ta'ala zai sanya su zama masa shamaki wanda zai hana sa shiga wutar jahannama. Mala ya ce haddasa Fadl ibn Dukainin qala haddasa Fitrun an Shurahbil qala sami'tu Ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ma min muslimin tudrikuhu ibnatani fayuhsinu suhbatahuma illa adkhalatahu aljannata. Abdullahi dan Abbas ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min muslimin, babu wani mutum musulmi, tudrikuhu ibnatani, wanda 'ya'yansa guda biyu mata za su riski rayuwarsa, fayuhsinu suhbatahuma, ya kyautata zamantakewarsa da su, ya kyautata mu'amalarsa da su a matsayinsa na 'ya'yan shi, ya kyautata musu, ya kula da su, ya kula da abincinsu, ya kula da abin shansu, ya kula da wurin zamansu, ya kula da duk wata ɗawainiya tasu, ya kula da ba su tarbiyya, ya kula da karantar da su. Idan yi haka, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce in yi haka, ba zai yi haka ɗin ba face sai wannan aikin ya zama sanadiyar shigarsa aljanna. To kaga wannan ya nuna mana cewa 'ya'yan nan mata ko da biyu ne. Hadisin farko ya ambaci uku, su wannan da ya zo shi kuma sai ya rage mai yawan faɗi, ya maido su biyu. Ashe ko da biyu ɗin ne ma babu laifi, mutum zai samu wannan falala ɗin. Wannan hadisin Imam Ahmad ya fitar da shi a Musnad nashi, hadisi na 21,000 da na 2104. Haka ma Ibn Majah, hadisi na 3670, da Abu Ya'ala, hadisi na 2571, Ibn Hibbana, hadisi na 2945, wa Tabarani, Imam Tabarani ma ya fitar da shi hadisi na 10,836. Sai al-Imam al-Baihaqi a littafinsa Shu'ubul Iman, hadisi na 8683. Sai Imam Hakim a sayin littafinsa, hadisi na a mujalladi na 4, shafi na 178. Hadisin shi ma hadisi ne wanda yake hasan, kamar yadda Shekul Albani rahimahullahu ta'ala ya hassana shi a Sahihul Adab al-Mufrad nashi. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا سعيد ابن زيد قال حدثني علي ابن زيد قال حدثني محمد ابن المنكدر أن جابر ابن عبد الله حدثهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان له ثلاث بنات يؤويهن ويكفيهن ويرحمهن Faqad wajaba lahu aljannata albatta. Faqala rajulun min ba'd alqawm: wa thintaini ya Rasulullah? Qala: wa thintaini. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya ce haddasa Abu Nu'man. Abu Nu'man ya ba mu labarin hadisi, ya ba mu hadisi. Abu Nu'man sunansa Azim, kana abdan salihan sayyidan, mutum ne wanda yake bawan Allah salihi kuma shugaba. Yana daga cikin marwayata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An haife shi shekara ta 200, a ya rasu a shekara ta 224 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan waɗansu malamai sun ce 220. Malami ne ɗan ƙasar Basara. Har ma wani malami yana cewa ma ra'aitu bil basarati ahsanu salatan minhu wa kana aksha'u man ra'aitu. Wani malami yake cewa shi tun da yake bai taba ganin mutum wanda yake sallah mai kyau kyakkyawa ba kamar wannan malami Abu Nu'man, malamin Imam Bukhari. Sannan ya ce kuma bai taba ganin mutum wanda yake mai tsananin tsoron Allah ba kamar shi. To Abun Nu'man ya ce haddasana Sa'id ibn Zaid. Sa'id ibn Zaidin ya ba mu labari. Sa'id ibn Zaid shine ibn Dirham Abul Hasan al-Basri. Shi kuma ya karɓo daga Aliyu ibn Zaidin ibn Abdullahi ibn Abi Mulaika Zuhair ibn Abdullahi ibn Judu'an Abul Hasan. Shi wannan makaho ne, Aliyu ibn Zaidin makaho ne. An haife shi, ya rasu a shekara ta 129 bayan hijira. Shi kuma ya roto daga Muhammad ibn al-Munkadari. Muhammad ibn al-Munkadari hafizun min sadatil qurra, makarancin alqur'ani ne kuma malamin hadisi ne. Ya rasu shekara ta 131 bayan hijira, a lokacin yana da shekara 76. Ibn al-Munkadari ya ce anna Jabir ibn Abdullahi haddathahum qala, Jabiru dan Abdullahi ya ba su hadisi. Jabir yake cewa, Jabir ibn Abdullahi sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. An haife shi shekara ta 16 kafin hijira, shi Jabir ibn Abdullahi, a garin Madina, da haka ba an sare ne. Ya rasu a shekara ta 78 bayan hijira, a lokacin yana da shekara 94 a duniya a rayuwarsa. Ubban ibn Uthman shi ya mai sallah. Mahaifinsa shine Abdullahi ibn Amru ibn Haram, wanda babban sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. An kashe shi a ranar da aka yaƙin Uhud. Mahaifiyarsa kuma ita ce Nusaiba bintu Uqba ibn Adiyyi. Jabir dan Abdullahi yana daga cikin al-mukfiruna, waɗanda suka fi kowa yawan hadisai, amma shi ne na ƙarshe a cikinsu. Wanda suka fi yawan hadisan manzan Allah sahabbai ne guda biyar. Aƙalla kowannensu ya roto hadisi sama da 1000. In ka cire biyar ɗin nan, to duk sahabin da ka sani hadisin da ya roto bai kai 1000 ba, ƙasa da 1000 ne. Amma su biyar ɗin nan suna da sama da hadisi 1000 wanda suka roto. To Jabir ɗan Abdullahi shi ne na cikon ainihin biyar ɗin. Ya roto hadisi 1540 daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma a cikinsu muttafaqun alaihi, hadisin da Bukhari da Muslim suka haɗu wajen ruwaitowa kwara 58 ne. Bukhari ya kaɗaita da 26, Muslim kuma ya kaɗaita da ruwaya 126.
Sauran al-muksiru na sauran biyar ɗin, akwai sayyidina Abu Huraira, shi fi kowa yawan hadisai, yana da hadisi 5374. Shine na farko a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya fi yawan hadisai, duk da ma yana cewa ya ɓoye waɗansu hadisan bai karantar da su ba saboda yana tsoron rayuwarsa. Akwai hadisan da in ya fito da su akwai yiwuwar za a iya halakar da shi. Mai biye masa Abdullahi dan Umar. Shi Abdullahi dan Umar yana da hadisi 2630 daidai, shi ne na biyu. Kaga Abu Huraira kusan ya linka shi a hadisai, to shi ke biye masa. Sai na ukunsa Anas ibn Malik. Anas ibn Malik yana da hadisi 2286. A na hudunsu a Aisha matar manzan Allah, na uku kenan ko, Aisha matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tana da hadisi 1660 daidai, 1660. Sai Abdullahi dan Abbas shine na huɗu, shi kuma yana da hadisi 1000, a afwan, Aisha ita ke da 2210, shi Abdullahi dan Abbas shi ke da 1660. Sai na ƙarshen su Jabir ibn Abdullahi wanda muke magana a kansa, yana da hadisi 1540 daidai. To ka cire waɗannan sahabban guda biyar, duk sahabban da ka ji, to hadisan da ya roto daga manzan Allah ba su kai 1000 ba, ba su kai 1000 ba. Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya ce, man kana lahu salasu banatin, duk wanda ke da 'ya'ya uku mata, 'ya'ya uku mata, waɗannan 'ya'yan guda uku nasa, yu'yi hinna, ya kula da su, ya tsaye wajen kulawa da su, da ba su tarbiyya da kulawa da al'amuransu, wa yakfihinna, yana wadatar da su da duk abin da suke da buƙata, wa yarhamuhunna, yana tausaya musu, ya ce faqad wajaban lahul jannata albatta, aljannata ta wajaba gare shi, kuma in ya shiga babu ranar fita. Shine albatta. Akwai talaqul batta ko sakin da ba komai. To yadda ka san idan mutum ya saki mata saki uku ba ta komawa gare shi, to shi ma in ya shiga aljanna babu ranar da za a ce ya fito. Faƙala rajulun min ba'dil qawm, to akwai wani mutum yana baya, sai ya ce ya Rasulullah, wa fintaini ya Rasulullah, manzan Allah, har 'ya'ya biyu mata su ba? Kala, sai manzan Allah ya ce wasintaini, har 'ya'ya mata biyun guda biyu. Mun gane wannan hadisin sahihi ne, ko ka ce hasan ne, kamar da Albani ya ambata. Ibn Abi Shaiba ya fitar da shi a Musannaf, hadisi na 20,434. Imam Ahmad a Musnad 14,247. Sai Imam al-Baihaqi a littafinsa Shu'ubul Iman, hadisi na 11,025. Al-Imam Dabarani ya fitar da shi a littafinsa Al-Awsat, da Imam al-Bazzar da Ibn Abi Shayba da Imam al-Bazzar da Abu Ya'la da kuma dai waɗansu daga cikin malaman hadisi duk sun fitar da wannan hadisin, wanda Albani yake cewa hadisi ne sahihi, waɗansu malamai kuma suka ce hasanul ligairihi. A taƙaice dai hadisin ya kai darajar da za a iya kafa hujja da shi. To idan kun lura, me manzan Allah sallallahu me al-Imam al-Bukhari babin da ya kulla mana me ya ce? Babu man ala jariyataini aw wahidatan. To a hadisan da muka karanta kuma babu inda ɗaya ta bullo. Kun lura da wannan? To me yasa Bukhari ya haka? Shi ya sanya akwai wata nuska din, akwai wani bugun Al'adabul Mufrad wanda waɗansu malamai suka gyara mashi cewa an wahidatin ɗin nan au salasa, saboda ai kaga babu abin da ya ce man ala jariyataini. Hadisan da ya kawo muku suna magana biyu da uku ne. Kun gane?
So sai suka gyara mashi, maimakon wahidatin sai suka mai da salasan, sai zamanto babu man ala jariyataini aw salasatan. Kila ma akwai mai bugun haka ko? Ba mai bugun haka? To in ka duba wata nuska din za ka sun sa haka. To waɗansu malamai ne suka ce haka yake so ya sanya, sai ya sa wahidatan, saboda duka hadisan da ke cikin babin, ɗaya ya ce ‘ya'ya uku mata ko ɗaya ya ce ‘ya'ya biyu, sai ɗaya kuma ya zo da ukun, ya zo da biyu. Manzo Allah ya ambaci uku, sai wani ya ɗaga hannu ya ce har biyu, sai ya ce har biyu. Akwai ruwaya ta Sayyidina Umar wanda ya ce a wurin ba a ce wa manzan Allah har ɗaya ba, balle ya ce har ɗaya ɗin. To wannan ya sanya waɗansu malamai suke kallon cewa alƙalami ne ya kubce ma Imamul Bukhari ya sanya haka a littafinsa, har ma suka ci gaba suka gyara mashi. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, Bukhari wata irin ƙwalwa ke gare shi. Idan ya ƙulla wani babin, sai malamai su tsaya ta tunanin me ina ne mahallin shahid ɗinsa, kuma me yayi istinbadi a cikin hadisin. Da haka suka ce yadda ya rubuta ɗin nan a wahidatin haka yake nufi ɗin, yana nufin har ɗaya ɗin. To amma ina ne mahallin shahid ɗin nasa? Sai suke cewa inda Bukhari ya dogara da shi ya ce har ɗayar ma za a iya samun wannan falalai, saboda an tambaye manzan Allah da ya ce uku, sai wani ya ce ya rasu da har biyu, sai ya ce mi? Ya ce e. Sai Imamul Bukhari ya ce saboda tausan manzan Allah, da an ce mai har ɗaya sai ya ce har ɗayan ma. To shi ne abin da yake nufi, shi yasa sai ya ce har ɗaya. Ma'ana shi har ya kaddara ma wani ya ce wa manzan Allah har ɗaya, an ce eh har ɗayan ma. Saboda me? Saboda babi ne na rahama, su ake a buɗa ta a shiga da yawa. Allah ya samu dace. Waɗansu malamai kuma suka tsaya kan zahirin hadisin. Ala ta halin dai abin da hadisin yake nuna mana shine falalar renon 'ya'ya mata. Kamar yadda muka ce sun fi wahala wajen reno tun da sun suna jarirai. Cases ɗin mata sun fi sun sha bamban da na maza. Kun ga ko wajen fitsari biya manzan Allah ya ce cewa in yaro namiji ya yi fitsari a yi mi, in mace ta yi mi za a yi? Tun wajen fitsarinsu sun bambanta. In dai ba su fara cin abinci ba, sai sun ci abinci ne sannan fitsarinsu hukuncinsa yake komawa ɗaya. Amma idan nono ka zalla suke sha, to tun daga nan za a ga hukunci ya sha bamban. So ita mace tana da wahalar tarbiyya, tana da wahalar tarbiyya. Kamar yadda na ce, wannan shi ya sanya waɗansu ma suke kyamar 'ya'ya mata ɗin. Duk addinin da ka sani, duk al'ummar da ka sani an yi a da kafin zuwan musulunci, yana rejecting ɗin mace. Musulunci ne kawai ya zo ya ɗaga darajarta, ya fifita ta, ya fiddo mata da 'yanci da haƙƙinta. Ko Turawa da suke cewa a zo a liberation, a zo a tahrirul mar'a, a 'yantar da mace, ami suke kallo? Suna kallon yadda societies, hadarat wanda aka yi a baya suka tozarta mace. Har su a hadara ta Turawa, European civilization, in ka karanta, mace ba komai bace ba a wurinsu. Su da suke ganin sun ci gaba ɗin, suna wulaƙanta mace. Yahudawa wulaƙanta mace suke. Su Yahudawa ma mace in tana jinin al'ada, ko abincin da ta dafa ba sa ci. Ba wai abincin da ta dafa, kwanan ma da ta taba ba su amfani da shi. Kai in ma tana aure da ta fara jinin al'ada, mijin na iya korata ta koma gidansu, sai ta yi tsarki ta dawo. Wannan ba tozartawa ba ne ba? Amma musulunci ne da ya zo sai ya fito da darajar ɗiya mace. Su Laraban jahiliya kuma su kashewa ma suke. Aka haifi ɗiya mace sai a kashe tana yarinya. To duk wani civilization da ka duba da aka yi a duniya kafin zuwan musulunci yana wulaƙanta mace ne. In ka je Indiya, ku duba yadda ake musu a Indiya. In mace mijinta ya rasu, tare ake kona su. A haka addinin Hindu yake. Mijinta ya rasu, to ita ma dole za ta mutu, sai a kona su tare. Kaga ina yanci? So su kansu Turawa yanzu da suke cewa a zo a kwato mace a 'yantar da ita, ai 'yancin da suke nuna mata, ai shi kansa akwai wulaƙanci a ciki. 'Yancin da ake ba mata ɗin yanzu wanda ake cewa a zo a ba su, akwai wulaƙanci a ciki. So wani abu ne wanda siyasar duniya ta taho da shi, Dole ya kutsa ya shiga ko'ina. Kun ga a Saudiya mata da ba sa tuka mota, amma cikin watan nan aka yi doka kuma ta fara aiki cewa mace na iya tuka mota a Saudiya. Amma da mace ba ta tuƙi a Saudiya, sai dai a tuka ta. Kuma sun daɗe 'yan bokonsu suna son a ba su dama su yi tuƙi, a ba su dama su tuka mota. Sai yanzu saboda an hura ma ƙasar wuta ta ko'ina, dole aka ce a ba su dama. Suna da stadiums, suna da cinemas, wurin kallo da sauransu. Wannan muna maganar banda Makka da Madina, a sauran garuruwa wanda ke ƙasar Saudiya, amma mata ba su zuwa. To amma yanzu dole an ba mata yanci, an ce suna iya zuwa stadium. So yanzu a Saudiya in ana ƙwallo, mace na iya zuwa ta kalla a stadium ko silima, ta je ta shiga ta kalli fim ko ta kalli abin da ake nuna. To duk wai shine yancin da ake cewa a zo a ba mace, wanda za ga shi kansa wannan yancin hauka ne. Saboda hauka har ya kai ga ana cewa wai a rabon gado ana kwaran mace, da haka kawai in mijinta ya rasu a ba ta dukiya duka, ko kuma in za a raba mata gado tana da wa ko tana da kane, a raba musu daidai wa daida. Shi Musulunci ya ce a ba mace ɗaya a ba namiji biyu. To wai yanci ne yanzu a zo a daidaita ta. Musulunci ya ce mace ba ta shugabanci, zalunci ne kawai. Mace tana iya shugabanci, ta zama gwamna, ta zama shugaban ƙasa. Amma shi Musulunci tausaya mata yi, saboda tana da naƙasu da yawa, tana da naƙasu da yawa. In pressure ta yi mata yawa, tana ya fashewa da kuka gaban assembly, ko ba haka ba? Amma namiji ba zai kuka, sai dai ya ruga in wuta ta yi wuta. Amma mace ko gaban su, gaban ministoci, sai ta fashe da kuka, ta ce dan an ga ita mace ce. Ashe kaga ita kanta san tana da me, tana da nau'i da rauni. To wannan shi ya sai Musulunci ya tausaya wa mace. Ana kyamarta, yanzu yana son a jawo ta, sai aka ɗora wannan falalar ga wanda ya rene ta. Da aka duk wanda Allah ya ba ɗiya mace, Allah ya ba shi makullin shiga aljanna in ya kula da tarbiyyarta da bukatunta da makamantansu, har Allah ta'ala ya raya ta ta girma ta balaga, ya aurar da ita. To manzo Allah ya ce in dai sun kai biyu zuwa uku, Imam al-Bukhari ma a babin sai ya ce ko da ɗaya ce, sai ta zama masa hijabi daga shiga wutar jahannama. Allah ya samu dace. Malam ya ce babu man ala salasa akhawatin. Wannan babin zai karantar da mu wanda ya reni ya kula da 'ya'ya mata 'yan uwansa guda uku, akhawat, 'yan uwansa kenan, koda ba ɗiyarka ba ce ba. Don a baya mun ce wani Allah na iya bashi 'ya'ya maza. To in Allah ya baka 'ya'ya maza, kaga kai ba za ka samu wannan falala ba tunda baka da ɗiya mace. Sai Musulunci ya buɗa, sai ce kai ba ɗiya ba, ko 'yar uwa ce. Wannan akhawat, waɗansu malamai sun ƙayyade cewa ta zama 'yar uwa ta jini, ta zama 'yar uwa. Kila kai ne babban wa a gida, babanku ya rasu ya bar yara 'yan mata ƙanana, sai ka ɗauke su ka dawo da su gidanka, haka sun zama akhawat naka, sai ya kula da su, to za ka samu wannan falalar kai ma. Waɗansu malamai sun ƙayyade cewa akhawat da aka ce ana nufin 'yan uwa na jini. Waɗansu malamai kuma suka ce a akhawat nan ana nufin 'yar uwa musulma. Don haka ko da ba 'yar uwa ta jini ba ma, ko da in dai musulma ce, ka ɗauko ta kawo ta gidanka, ka kyautata mata, ka yi mata alkhairi, kare ne ta, ka kula da tarbiyyarta, za ka samu wannan falalar. Shi ya sanya magabata na ƙwarai, akwai wanda Allah bai ba su 'ya'ya mata ba, sai su je su ɗauko 'ya'yan 'yan uwansu mata, sai su kawo su gidansu don samu wannan falalar, su kula da su, su rene su. Haka malam ya ce babu man ala salasa akhwat, babun wanda ya kula da 'yan uwa uku mata. Haddasa Abdulaziz ibn Abdullahi qala haddasani Abdulaziz ibn Muhammadin qala Suhailu ibn Abi Salihin an Sa'id ibn Abdurrahman ibn Muhmil an Ayyub ibn Bashir al-Mu'awi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala la yakunu li ahadin salasu banatin aw salasu akhwatin fayuhsinu ilayhinna illa dakhala aljannata. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallama A wannan hadisin wanda Imam Bukhari ya roce shi daga Abdulaziz ibn Abdullahi ibn Yahya Abul Qasim al-Faqihi al-Fiqa, shi kuma ya karbo daga Abdulaziz ibn Muhammadin, Abdulaziz ibn Muhammad Addarawardi, ahadul a'lam, sikatun kafirul hadis. Ya rasu shekara ta 187 bayan hijira. Shi kuma ya karbo daga Suhaili ibn Abi Salihin, shi kuma ya karbo daga Sa'id ibn Abdurrahman, Sa'id ibn Abdurrahman ibn Mukmil. Ibn Hibban ya ambace shi cikin fiƙa, amintattun marwaita hadisi. Shi kuma ya ruwaito an Ayyub ibn Bashirin al-Mu'awi min al-Ansar, mutunan Madina ne, ahadu bani Mu'awiya, yana daga cikin zuriyar Sayyidina Mu'awiya kenan. Tabi'i ne sika kuma amintacce ne, bai da yawan hadisai. Ya rasu a shekara ta 65 bayan hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya karbo daga sahabin nan Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri wannan alkunyarsa ce, sunan shi Sa'ad ibn Malik ibn Sinan, ko shine cikakken sunansa. Babban sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri yana da hadisai da yawa, shi ma wanda ya rawaito. Ya rasu shekara ta 74 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yakunu li ahadin salasu banatin, ba zai kasance ba mutum yana da 'ya'ya uku mata, aw salasu akhawatin, ko kuma 'yan uwansa mata. Mun yi bayani 'yan uwansa mata wanda ya ɗauko, waɗansu malamai kuma suka ce 'yan uwansa na musulunci ake nufi. Fa yuhsinu ilaihinna, ya kyautata musu, ya kyautata mu'amalarsa da su. To bai yiwuwa ya hakan face ya shiga aljanna, illa da kal jannata, face ya shiga aljanna. To ka gana an buɗa babin farko ya ce 'ya'ya mata naka. Babi na biyu ya zo ya ce mana 'ya'ya na 'yan uwa na jini, waɗansu malamai kuma suka ce 'yan uwa ma na musulunci za su iya shiga ciki. Ku duba yadda musulunci yake ta tare mace, yana kare mata mutunci. Dinnan ba a ce ɗa namiji ba, mata ake ta cewa. To sai mala ya ce babu fadli man ala ibnatahu almarduda. To wani lokaci an ce yan ka riƙe riya ɗin nan har ta girma kai mata aure, ga falalar da za ka samu. To tana iwa yarinyar nan da kai ma aure ta dawo gidanka, ko dai ta hanyar mutuwar mijinta. A ga mijin mace ya rasu, ina za ta dawo? Gidansu take dawowa, kuma sai babanta ya ci gaba da kulawa da ita. Ko kuma ta yi aure sai auren ya mutu, mijin ya sake ta, ina za ta koma? Gidansu za ta koma. To ita ce al'ibnatul marduda, diyar da aka maido maka ta hanyar mutuwar miji ko ta hanyar saki. To ita kanta wannan diyar in ta dawo yanzu, to falala kuma tana nan, falala kuma tana nan. Shine mala ya kulla babu ya ce babu fadli man ala ibnatahu almarduda. Sai mala ya ce haddasana Abdullahi ibn Salihin qala haddasani Musa ibn Aliyu an abihi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala li Suraqa ibn Ju'sum ala adulluka ala a'zami sadaqa aw min a'zami sadaqat? Qala bala ya rasulullah. Qala ibnatuka mardudatun ilayka laysa laha kasibun ghayruka. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya ruwaito shi Ta hannun Abdullahi ibn Salihin, shi kuma ya ce haddasa Musa ibn Aliyu. Musa ibn Aliyu ya ba mu labarin hadisi an abihi, ya karɓo daga wajen mahaifinsa. Wani ne mahaifinsa? Suka ce shi ne Aliyu ibn Riba ko ibn Rabah. Aliyu ibn Rabahin shi ne mahaifinsa. Shi kuma mahaifinsa ya ce annan nabiya sallallahu an abihi annan nabiya sallallahu alaihi wasallama qala li Suraqa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce masuraka ibn Ju'sum, ibn Ju'shimin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, shi wannan ya Suraka ibn Malik ibn Ju'shum, shi baban sunansa Malik, amma wani lokaci ana jingina saka kakansa, kaga ana an jingina shi ga kakansa ne. Ya ce ƙalili Suraka ibn Ju'shum, Ju'shum ɗin kakansa ne, amma shi sunansa Malik, sunan babansa kai Malik. Mun gane? To Suraka ɗin nan za ku yi tunawa da shi, shi ne wanda ya raka manzan Allah Madina da Sayyidina Abubakar. Har manzan Allah lokacin bai musulunta ba, manzan Allah an biyo shi ya yi gudun hijira, sun shiga kogon dutse ɗin nan. To yanzu sun fito suna neman hanyar Madina, ba san hanya ba, sai suka gamu da Suraka ɗin nan, shine ya ce zai kai su, zai nuna musu hanya. To Suraka zai nuna musu hanya, a nawa za su biya shi, a nawa za su kai, a nawa zai kai su? Kawai sai manzo Allah ya ce mashi, Suraka, kana son kamben sarkin Rum, wannan crown ɗin da sarakuna suke sanyawa na sarkin Rum, to yana za a samu shi? Shi dai kawai Suraka ya yadda manzan Allah bai ƙarya. Sarkin Farisa, afuwan nake son cewa Kisra ko? Ya san manzan Allah bai ƙarya, kawai sai ya ce ya yadda. Kaga wannan shine cinikin biri a sama. Sai ya ce ya yadda, amma saboda ya san manzan Allah bai ƙarya, ya san birin nan da tabbas za a same shi, ya so ya je ya kai shi Madina. Allah ya kaddara kuma ya musulunta. Bai taɓa buɗe baki bai ce wa manzan Allah, ya Rasulullahi, ina cinikin da muka yi, ina ladata? Gabansa manzan Allah ya zo ya bar duniya, bai yi kwamfilan, bai ce komi ba, har sai da Abubakar ma ya zo ya rasu. A lokacin sai na Umar aka je aka ce daular Farisa, aka ɗauko wannan crown ɗin aka kawo masa yana Umar. Sai ce ina Suraka? Ce ga yana. Ya ce to ga abinka. Sai aka miƙa mashi, ce Allahu akbar, alhamdulillah. Shi Suraka kaga abin ya zo da yake na wurinsa, sai ya karɓi wannan kambun Kisra ɗin. Suraka ya rasu shekara ta 24 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To manzan Allah ya ce mashi, ala adulluka, kana so in nuna maka a azamis sadaka, sadaka mafi girma ta fuskar lada, sadaka mafi girma ta fuskar lada, aw min a azamis sadaka, ko cewa kana so in gwada maka wata daga cikin sadakoki mafi girma? Kala bala ya Rasulullah, sai ce e, ina so ya manzan Allah. Kala sai manzan Allah ya ce, ibnatuka mardudatun ilaika, diyarka wadda ta dawo maka bayan kai ka rabu da ita ka mata aure, sai ta dawo maka ta hanyar saki, ta hanyar mutuwar aure ko ta hanyar mutuwar miji. To ita ciyar da ita yana daga cikin mafi girman sadaka. Laysa laha kasibun gairuka, ba ta da wani mai samu mata, mijinta ya rasu, ba wani wanda zai kawo mata yanzu, mijinta ya rabu da ita, yanzu ba shi ke da haƙƙin ya kawo mata ba, sai ta dawo wurinka, sai kai kana samuwa kana kawo mata. To wannan yana daga cikin mafi girman sadaka. Mun gane?
Wannan hadisin da'ifi ne. Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala ya raunana shi a Adabul Mufrad, a Da'iful Adabul Mufrad. Haka hadisin bai inganta ba, amma hasalan hadisin Ibn Majah da Hakim suka ruwaito shi. So kaga tunda hadisin bai inganta ba, hadisin bai isa ya zama hujja ba kenan. Haka har yanzu muna bin Imamul Bukhari bashin hujja kenan a wannan babu. Sai ya je gaba ya ce haddasana Bishru qala akhbarana Abdullahi qala akhbarana Musa qala sami'tu abi an Suraqa ibn Ju'shim anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ya Suraqa mithlahu, kamar wancan ruwaya ta baya, shi ma da ifin. Haddasana Haiwatu ibn Shuraihin qala haddasana Baqiyatu an Bahirin an Khalidin an al-Miqdam ibn Ma'adi Kariba annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yaqul, yana cewa ma at'amta nafsaka fa huwa laka sadaqatun. Abincin da ka ci sadaka ne gare ka. In ka sa kuɗi ka sai abinci ka ci, ka kai ka ci ka ƙoshi, kuma sai Allah ya baka ladar sadaka. Shi yasa ya ce ma ad'amta nafsaka fa huwa laka sadaqatun wa ma ad'amta waladaka fa huwa laka sadaqatun. Abinda ka ciyar da ɗanka fa huwa laka sadaqatun, kana da ladar sadaka. Wa ma ad'amta zawjaka fa huwa laka sadaqatun. Abincin da ka ba matarka shi ma sadaka ne, shi ma sadaka ne. Wa ma ad'amta khadimaka fa huwa laka sadaqatun. Abinda ka ba khadiminka mai maka hidima na abinci, shi ma kana da ladar sadaka, shi ma kana da ladar sadaka. Wannan hadisin sahihi ne. Imamun Nasa'i ya roto shi a littafinsa Al-Kubra, Sunan Kubra, sai Imamun Dabarani a littafinsa Al-Kabir. Imamu Ahmad ya fita da shi a Musnad, haka al-Imam Al-Haythami. Hadisi ne sahihi. Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala ya inganta shi a Saul Adabul Mufrad. To anan idan mun ce hadisin farko bai inganta ba, hadisi na biyu ma hadisi ɗaya ne amma ya canza masa hanya, shi ma bai inganta ba, sai ya rage mana saura wannan hadisin guda ɗaya wanda muka karanta. To ina ne muhallin shahid ɗin Imamul Bukhari a cikin wannan babi da ya kulla? Malamai suka ce duk da shi Imamul Bukhari a lokacin da ya rubuta littafin, kila a wurinsa hadisan sun inganta. So idan a wurinsa sun inganta, kaga wannan hujjar shi ko muhallin shahid ɗinsa a fili yake a cikin hadisin farko da muka karanta. To idan bai inganta ba kuma, to sai malamai suka ce ko da bai inganta ba, shi babin da Bukhari ya kulla din, babu fadlu man ala ibnatahu almarduda, babin yana nan ko da wannan hadisin bai inganta ba, a wannan hadisin wanda ya inganta a babin za a iya samo muhallin shahid din al-Imam al-Bukhari. Mun gane? To idan mun ce a cikinsa ne za mu samo muhallin shahid din shi Bukhari, ina ne a cikin wannan hadisin zai iya zama mana muhallin shahid a ciki? Shi dai abinda manzan Allah ya ce, man ad'amta nafsaka, ma ad'amta nafsaka fa huwa laka sadaqatun. Duk abinda ka ciyar da kanka na sadaka ne. Haka abinda ka ciyar da ɗanka sadaka, abinda ka ciyar da matarka sadaka, abinda ka ciyar da khadiminka fa huwa laka sadaqatun, shi ma sadaka ne. Ya aina muhallin shahid? Ina ne muhallin shahid a cikin wannan hadisin? Na? Sai a ce ɗa ƙarami ake nufi wanda bai balaga ba, saboda hadisan baya. Ina ne muhallin shahid? Inda aka ce to ta yaya zama nan muhallin shahid? A ita ce ai ba ai ta ba khadima ba ce ba, ɗaya ce al'ibnatul marduda sunanta. A ba za ta zama khadima ba, ba za ta zama khadima ba. Eh?
Shi khadimi shine yaron gida. A ya za a yi ɗaya gida ta zama yarinyar gida kuma? A'a, in ka ce wanda ya ciyar da ɗa, muka ce sai a ce ɗa ana nufin ƙarami wanda bai balaga ba, ko kuma ɗiya wadda ba ya ma'aure ba. Ita ka wannan an mata aure dawowa ta, kaga tana buƙatar nassi nata mai zaman kanshi, kaga ba ta ciki kenan. In ka ce khadim, ita ba khadima, ɗan gida ba a ce mishi khadimi, ko ma ina ya je ya dawo bai zama khadimi. So kaga ba nan ba ne ba. In ka ce kuma mutum in ya ciyar da kanshi, to ta yaya mutum zai ciyar da kanshi kuma a ce ɗaya shi marduda ake nufi? A wannan istin ba da aka yi ya nisa da yawa. To kaga shi al-Imam al-Bukhari haka babu kan suke. In ya zo ya maka wani istinbadin, za a zo malamai su ta kokowa su kasa gano wai ina ne shi mahallin shahidin shi ma a cikin hadisin da ya kawo. Kana ya ganin ya kulla babi sai ya kawo hadisin da kai a ganin ka kamar bai da alaka da ma babu, amma shi akwai inda ya hango alaka. Kamar a nan wajen khadimin nan ne mahallin shahidin Bukhari, amma ba wai yana nufin ta zama yarinyar gida ba. Abinda Bukhari yake nufi, in dai an ce an ciyar da khadimi an yi sadaka, to ina ga 'yan gida wadda ta je ta dawo? Haka ne ko ba haka ba ne ba? In dai khadimi ciyar da shi sadaka ne, to ai 'yan gida wadda ta je ta dawo min babu aula ciyar da ita ya zama sadaka. Kun gane istinbadin Bukhari? Haka malamai suka ce. Allah ya sa mu dace. So Bukhari Allah ta'ala ya masa wata irin baiwa wadda har yau ba yi malami irinsa ba a duniya, malamin hadisi. Baiwa ce Allah ta'ala ya masa. An ce wata rana ya yi mafarki ya ga manzan Allah yana tafiya, shi kuma ya biyo bayan manzan Allah yana kore masa kudaje. Waɗansu malamai suka fassara mashi wannan hadisin suka ce za a yi wa manzan Allah ƙarya a cikin hadisan shi, kai kuma za ka zo ka yi aiki ka fitar da ƙarya ɗin nan. To shi ne abin da Bukhari ba wai tun can tun lokacin zamaninsa har kawa yau ɗin nan da muke magana, duk malaman duniya sun yadda Bukhari malamin hadisi ne. Kuma littafinsa Sahihul Bukhari, duk hadisin da ya ruwaito a cikin wannan littafin, in dai ba ruwaya mu'allaka ba ce ba, hadisi ne ingantacce. Duk malaman duniya sun yadda. So kaga yanzu wani malami guda ɗaya ya zo ya ce wai a cikin Bukhari shi ya gano hadisi mai rauni, wasa yake da ilimi, wasa yake da ilimi. Amma malaman da suka fi shi a da duk sun yi ijma'i akan cewa asahhul kutub ba'd al-Qur'an shine Sahih Bukhari. Alqur'ani, aya alqur'ani ce kadai ta fi hadisin Bukhari inganci. To amma sai kuna jin wannan malamin na Kaduna, Dr. Ahmad, ya zo sai ya hiddo wani hadisi, yanzu ya ce wai ba hadisi ba ne ba, a cikin Bukhari yake hadisin. Ya ta kokowa, a ta rigima da shi. In cikin Ramadan ɗin na akwai wani hadisi, man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi. Kawai ya ce wannan hadisin wai bai inganta ba. Hadisin kuma yana cikin Bukhari, wai shi bai inganta ba hadisin. Amma duk malaman duniya wanda suka wuce a baya duk sun ga wannan hadisin shawa mai lahiya sun ce ya inganta. A shi yanzu ya zo ya gano cewa bai inganta ba. So kaga wannan fitina ce ba ya karama ba, saboda shi ne Allah ya kawo shi wuri mai albarka, wurin da yana da tarihi, kuma wurin da nan ne cibiyar sunna a ƙasar nan. Wannan masallacin na Sultan Bello shi ne cibiyar sunna a ƙasar nan. Da yadda ga sunna ta je, to daga nan ta tashi ta je. So masallaci ne wanda Allah ta'ala ya sa masa albarka, kuma har yanzu albarka tana bibiyar shi. Wannan kujera wadda yake sama kujera ce babba a dai tarihin sunna a ƙasar nan.
Amma ya zo yana cin mutuncin wannan kujeru. Allah ya sauke. Abubuwa gara'ib kawai za ka je na ta kawowa. Kuma da yake akwai jahilan mutane gaban shi sitabin shi. Yanzu azumin bara ɗin nan kan sittin Shawwal, rikicin da ya so ya kawo a Kaduna yana da yawa. Kawai zo ya ce ba wani sittin Shawwal, kawai da an gama azumi shi kenan an gama. Wa ya ce a raka wani azumi? Mutum ne ya zo wurinka za ka raka shi? Ya raunana wannan hadisin kiri-kiri, wanda ko Imam Malik da aka ce ya ce kada ya ba, cewa ya hadisin bai inganta ba, cewa ya yi makaruhi ne a yi. Saboda me? Saboda jahilai za su ɗauka Ramadan ne ake yi. Kun gane? Sosai ya ce makaruhi ne a yi azumin sittin Shawwal, domin an gama azumi yau, gobe wani ya ci gaba da azumi. Jahili wanda bai san da azumin sittin Shawwal ba, me zai ce? Kai wai yanzu ba ga wata ba? To saboda kada a ce wannan, sai Imam Malik ya ce shi yana ganin kada a yi sittin Shawwal, yana kyamar a yi. To shi wannan da ya zo ba wai cewa ya kada ba, wai cewa yi a'a, shi hadisin yake a takin kai tsaye. Shi Imam Malik maslaha ya kalla ya ce kada a yi. To shi wannan ba wai maslaha yake nema ba yanzu, ƙiri-ƙiri ma cewa ya kawai haramun ne, ba za a yi ba. Kaga kenan a fatawa Imam Malik, idan jama'a ta yi ilimi ta bambance Ramadan da sittin Shawwal, zai ce ai ko ba zai ce ba? Ya ce ai. To amma shi da ya zo kawai sai ya ce ba a yi. Kawai ya sa mutane sai ya ga mutum ya zo kawai ya jiha mai shakku, wai shi wannan azumin na sittin Shawwal ya ke, waɗansu malamai sun ce ba a yi. So da yawa waɗansu ba su yi ba, waɗansu kuma suka yi. Yana ganin anan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi babi na 44 kenan a cikin wannan littafi. Don haka duk wanda Allah ya bai wa ɗiya mace, kaga ana murna in mutum ya haifi ɗiya mace, ai sai a masa murna. Saboda me? Ga makullin aljanna nan Allah ya kawo masa. In ya kyautata musu, ya ba su tarbiyya ingantacciya, to Allah ta'ala zai ba shi aljanna sanadiyar wannan hidima da yawan su ya'ya mata ɗin. Allah ya sa mu dace. A kira sallah. A kalli cewa hakan shi ne alkhairi, kada a ji wani kaikai ko a ɗanji an samu tawaya, wannan bai dace ba. To amma yanzu za ka samu saboda jahilci, akwai mijin da ya ce matar shi ta haihuwa masa mace, ta ƙara haihuwa mace, ta ƙara haihuwa mace. Ya kira wata ya mata wani tana da ciki, ce wallahi in kika haihuwa mace. To kaga wanda jahilci ne. In kika haihuwa mace, wallahi tallahi, to ya za ta yi? Eh, ta je a canza mata wani wuri ake zuwa a bado a canza. To an ce matan sai ta yi hikima, ce to shi kenan za a nan shi. To ranar da za ta haihu kuma sai Allah ya ba ta mace. To mijin ya zo ce bai aka haifa, ta ce mace aka haifa. Zai fara bala'i, sai ta tashi kuma ta ci mai kuna, ta ce to wallahi tallahi ban yadda ba ni ba. Ciyo ya aka ci? Ai wallahi ban yadda ba. Kai in ka tashi sai ka saka min mace, su kuma waɗancan kishiyoyina don baka suna sai ka dinga saka musu namiji. Ta rikice sai ce ke haka Allah ya so. Kaga yanzu ya gane cewa to a yanzu laifin ba ana da ba a mai shi kashi. Kawai ta rikice ta ce wallahi ba za ta yadda ba. Ya za a yi su waɗancan kishiyoyin da yana son su, duk ya je wurin su sai ya dinga saka musu namiji, ita kuma sai ya zo yana saka. Ya ce wai ni ke sakawa ba Allah ke sakawa? Ce to ka sani ko za ka zo ka ce wa kada ya yi mace. So kaga duk wanda zai wannan tunani akwai nau'i da jahilci tare da shi. Allah ya sa mu dace. Da ɗa namiji da ɗa mace duka Allah ya kira su kyauta. Allah ma sai da ya fara faɗin kyautar ɗiya mace kafin ya faɗi kyautar ɗa namiji. So abin da ya kamata mutum ya ɗauka, duk wanda Allah ta'ala ya bashi, lalle Allah ya masa baiwa, sai ya gode ma Allah, ya rungume shi hannu biyu biyu, ya iyaka yin sa wajen bashi tarbiyya.
Abinda ake buƙata dai shine a bashi tarbiyya ta musulunci, ya tashi yadda zai amfani kansa, ya amfani al'umma. Kada ya tashi wanda zai dinga cutar da al'umma. Nan bai dace ba. Allah ya zai samu da zuriya ɗayi ba. Wa alaikum salam.
Malam, har yanzu dai magana ɗazu sittu Shawwal ɗin nan.
Na. Eh.
Ka ce akwai wanda ya ce haramun ne.
Eh. Wani malami ne aka wannan da ta Ahmad.
Kuma wanda ya ce makaruhi ne.
Shi ne ya ce ka san a Malikiya sun ce makaruhi ne a yi shi azumin sittu Shawwal. To sai ya ce ko su Malikiya ba hadisin suka soke ba, suka ce babu hadisin. Su maslaha suka kalla. Abinda Imam Malik yake cewa, an zo an tambaye za a azumin su, sai ce a baya sa. A lokacin yana kallon kada waɗansu mutane su dinga haɗe shi da Ramadan, har su dinga jin cewa ma kamar Ramadan bai ƙare ba. To sai ya ce ba ya sa. To shi ne nake cewa kaga kenan a fahimtar sa mutane suna da ƙarancin wayewa a lokacin da sanin sitti Shawwal da Ramadan, kasu je suna haɗe su. Amma idan mutane suka yi karatu suka iya gane cewa yanzu an gama Ramadan, yanzu sitti Shawwal ake yi, to babu laifi za su yi. Wannan shi ne fatawan Malikiya da Imam Malik. Amma shi wannan malamin da ya zo yanzu sai ya ce haramun ne ma. Shi kuma ba wannan maslaha ya kalla ba. A hadisin ma da manzan Allah ya ce man sama Ramadana summa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami da, to shi ne yake cewa ma ba hadisi ba ne. To kaga wannan illa ce babba. Mutane sun riga sun yi karatu. Da kasan nan wa ya san ma wani azumin sitti Shawwal? A ba sani. Amma yanzu ɗan yaro ba ya san shi. Ɗan yaro ya san azumin sitti Shawwal. Ya san da sallah ta wuce ana yin azumi. Ashe mutane sun waye, sun yi ilimi, suna da wayewar sanin wannan azumin, suna iya bambance shi da shi da na Ramadan. Da haka babu laifi a wannan zamanin idan mutane sun ci gaba. Allah shi ne mafi sani. To shi malamin da ya zo sai ya ce ma kwata-kwata wannan hadisin ba hadisi ba ne ba, kawai kunne wannan hadisi. Allah sau. Cewa alhamdulillah, ina ganin ana za mu dakata. Abinda muka faɗa da daidai, Allah shi ba mu laɗe kurakuran mu, kuma Allah shi mana afuwa, shi yafi mana baki da. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasar mu take ciki na tashi tashi hankula a wurin sassa nata, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan tashi tashi hankula. Garuruwan musulmai wanda suke fama da wannan kashe-kashe, musamman a jihar Zamfara da wani sashe na jihar Kaduna, jihar Filato, jihar Adamawa, jihar Taraba.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumpet, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.